Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan dandali namu na Daily Life Issues with Amina and Adama, wanda ke zo muku daga Queen Amina TV. A yau dai muna ɗauke da wani sabon maudu'i na wannan mako inda za mu tattauna akan abubuwa da yawa. Ku biyo mu don ku ji yadda za ta kaya, amma kamun nan bari mu leƙa nan gefen hannun haguna mu ga me ke faruwa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. To, kar ku manta dai ku garzaya channel ɗin namu domin ku yi subscribing, ku yi sharing, ku yi liking, ku kalla, ku amfana da wa'annan darussa da za mu sakar muku. Wannan maudu'in yana da matuƙar amfani, so ku je ku saurara da kyau.
A ko da yaushe ya kamata kuna bibiyan mu a shafukan mu. Idan muna wannan abubuwan ba kwa bibiyan mu, to ba za mu ji daɗi ba, don shi ne kawai gudunmuwan da za ku iya bamu, mu ma ku taimake mu. To ya kamata a riƙa duba, a yi mana subscribing, a yi liking, a yi following Instagram, YouTube, Facebook da TikTok. Masha Allah. To jama'a, Queen Amina ce ke muku barka da wannan lokaci. Kuma za mu ci gaba insha Allah. Maudu'inmu na yau yana ɗauke da zantuka kala-kala. Amma kamin mu gaya muku, ku gyara zama don ku biyo mu ku ji yadda za ta kaya. Malam Hussaini Chamara, mu ja mu sha shayi mu dawo.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
Jama'a, barkanmu da dawowa. To dandalin nan naku dai ne dai mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama, da ke zo muku daga Queen Amina TV. A yau maudu'in mu shine hanyoyin da gwamnati za ta bi ta taimaka ma al'umma. Kai, lallai wannan maudu'i tamu ta yi, Malama Adama.
Akwai magana.
Jama'a, kun san dai yanayin da muka samu kanmu a ciki. Babu ko jaririn da aka haifa ya san abin da ake ci. Na ma ji an ce an haifi wani wai jariri ya yi tagu, wai ya buga tagumi yana ta ihu. An yi aka jaye hannun sai ya da ni dai ban sani ba ko gaskiya ne. Wai an kai shi asibiti ma likita ya ce wai da aka gwada ƙwaƙwalwa wai damuwa ce ta yi mai ya ga duniya ba ta yi. Shi yasa yake ta kuka. To jama'a, haka dai muka sami kanmu, kowa ya san irin jigs, an ji jigs ko? An ji jigs, irin jigs ɗin an jijjigu. Tun da aka kulle boda, aka yi waye-waye, aka cire tallafin mai da sauransu, muke cikin ha'ula'i. Gashi rashin tsaro ya sa ba a noma yanzu, komi ya zo ya yi wahala. Babu irin wahalar da dai bamu sha ba. Musamman munan arewa mun shiga cikin wani yanayi. Ba yunwa ba, ba rashin tsaro ba. To, jama'a, kun sani, akasari ko da yaushe sai a ce gwamnati za ta ba da tallafi. Sai ka ga an yi buhuhuwan shinkafa tireloli tireloli, a ce an tura tirela kaza ka kun taɓa samu? Ni dai ban taɓa samu ba. Ba na gani. Kuma ‘yan uwana da ke ƙauye talakawan nan za ka ga ga su nan za su ce mu ba mu samu wanga abu ba. In ka ga ma wani ya samu, sai ka ga an ƙulla mishi kamar omo ko a ɗan leda. Na ga wanda aka ƙulla mata haka kamar a gishiri. Eh, kamar gishiri aka ƙulla mata a ɗan leda ta yi haka. Ta ce gashi.
Shinkafa ma fa haka fa, irin ƙullin sugan nan fa.
Sai ka ga indomie an ƙwara uku ko a cikin leda daga katon fa, ba katon ƙwara 40 ne ba, sai ka ga ƙwara uku daga cikin katon wai an ba mutum. To jama'a, ina wannan zai kashe yunwa? Ya kamata mu yi ma kanmu lissafi na gaskiya. Gwamnati, idan ba ku sani ba, ku tambaye mu, mu za mu gaya muku. Jama'a, mu gaya mu kanmu gaskiya. Wa'annan tallafe-tallafe da ake bada baya yi. Na sha faɗa a handles ɗina, ina faɗa. Gwamnati, ku riƙe tallafin nan, ku bi hanyar da in kuka yi wani abu zai kai ga kowa.
Yanzu misali wannan tallafin mai da aka cire, kin ga sai aka wahala. Wasu aka koma kuma ai wai an siyo shinkafa an ba mutane. Shinkafa ta zo gidanki? Ni dai ban ganta a gidana ba. To ina da haƙƙi ai. Kowa na da haƙƙi, duk ɗan Najeriya na da haƙƙi. Amma babu da za a raba shinkafan mai kai. Amma in an ka da an bar tallafin nan fa kowa, wanda har da wanda bai da mota.
yana shafar
Tun da aka cire tallafin mai, ai komi ne ya tsada.
Ba a gane ba sai da aka cire.
Sai da aka cire, ai komi ne ya tsada, ba man fetur kawai ba. So cire tallafin ya affecting komi, talaka ya wahala. Amma in tallafin mai na nan, wallahi wani talaka bai ma buƙatar wannan shinkafar.
Kin gani?
Zai tashi ya bi ɗan makan shi.
Sosai.
Saboda haka muka ce gwamnati ku daina sa kuɗi ana sa su inda ba sa kaiwa ga talaka. Don akwai mutanen da ke cikin system ɗin. Yanzu shugaban ƙasa bai yiwuwa ya zo rabon tallafi da kanshi. Dole channels ne za a bada. A channels ɗin ga akwai almundahana, akwai kifau kifau da ciki ake ce ma abun. In an baka abu sai ka yi haka na mutane, ka yi rubuta ciki ka cinye ko? To suna nan da yawa, shi yasa baya kaiwa. So me ya kamata a bi hanyoyin da za a yi da kowa zai wadata. Wa'annan hanyoyi mu dai gwargwadon ɗan iliminmu ne, gwargwadon hangenmu. Tunda ba hangen nesa gare mu sosai ba, iyaka nan hangen bai wuce laptop ɗin ga. To gwargwado dai da shi ne muke magana. Mun ɗan tsakuro wasu hanyoyi mu tattauna. Shi yasa sharing ɗin wannan wa'annan darussa suke da kyau. Dan in kuna sharing zai kai ga wa'inda ake so ya kai. Amma in ba kwa sharing ba zai kai ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku riƙa bibiyan mu, kuna sharing kuma kuna tattaunawa. Idan suka ga abubuwan da kuke faɗa, kuna cewa eh haka ne gaskiya, a yi kaza a yi kaza. To kun ga daga nan za su ce lallai mutane suna tare da wannan magana, sun yarda ya kamata a dawo a yaka. Amma in kuka yi shiru ba zai kai ko ina ba gaskiya. To kada mu cika ku da surutu kafin mu karanto muku 'yan hanyoyin da muka tanada da gwamnati za ta bi ta rage takura ga al'umma, ta taimaka ma al'umma don su samu sauƙi. Bari mu ruga da gudu mu je mu kurɓa shayi, mu je mu ɗan sha ruwan sanyi, har da mai, har da Coca Cola ko?
Har da kunun aya.
Kwak zakara. Kwak zakara, eh. Ni in kun ji na ce kwak zakara ina nufin kwakwa kwala. To shi mu ɗan kurɓo shi. Eh, sai mu wannan mu da Malama Adama, idan aka dawo ki zayyana musu bayanai na hanyoyin da gwamnati ke iya bi na ta taimaka ma al'umma, mutane su samu sauƙi ko?
To, Allah ba mu iko.
Allah ba mu iko insha Allah. To ku kasance tare da mu sai mun dawo. Jama'a barkanmu da dawowa. To Daily Life Issues with Amina and Adama ne dai shirin nan naku mai farin jini da ke zo muku daga nan Queen Amina TV. Kada ku manta maudu'inmu na yau shine hanyoyin da gwamnati za ta bi ta taimaka ma al'umma. Mun yi bayanai akan yanayin da muka samu kanmu a ciki Najeriya, a tsananin hali da ake ciki da sauransu, da yadda in an ba da tallafi baya kaiwa. Muka ce ya kamata gwamnati ta zo da wasu hanyoyi da kowa ko abin da gwamnati ke bada zai kai ga kowa. Ba irin abin da za a bada tallafi ba ya zama wani bai samu ba, kamar ni nan da bana samu. To Malama Adama, mun kwana a inda muka ce za mu fara kawo hanyoyin daidai gwargwadon ilimin mu ko mu da mu ce mun iya komai ba. Yawa, daidai gwargwadon ilimin mu abin da dan muka dan gane. To Malama Adama, mu je zuwa.
To, akwai hanyoyi da dama da gwamnati za ta bi wurin ganin cewa tallafin da take bada ya kai ga mutane. Akwai hanyoyi da dama. Tunda gwamnati, shi shugaban ƙasa ba zai je kasa ya tsare ba.
Haka.
Amma akwai ma masu kasawan su tsare. Kamar misali gwamnan Borno Zulum. Da shi ake rabon palliative.
Haka.
Za ki ga ya kasa tsare kuma za ki ga kowane mutum zai tashi da kaya niƙi.
Gaskiya yana ƙoƙari, yana ƙoƙari.
To kin gani akwai kasawa a tsarin ma yana working. Sannan kuma akwai abin nan, gwamnati ta sa a ɗauki data. Datan mutane. Ana yi da ana census, ana ƙidayar jama'a.
Eh, yawwa, wannan yana da muhimmanci sosai gaskiya. Ya kamata gwamnati ta zama tana da list ɗin 'yan ƙasar ta duka. Ba abu ne mai wahala ba a wurin gwamnati, zai yiwu sosai. Irin ƙasashen da suka ci gaba aka je yanzu yaro na faɗowa duniya za a yi mishi rajista da komai. Ko gwamnati ta san da zaman shi.
To in ana haka, ba sai an yi wannan census ɗin na wahala ba. Already an san waɗanda ke mutuwa, an san number su, waɗanda ake haihuwa an san su, waɗanda ke nan an san su. To da haka gwamnati, in ana da data kowa, in gwamnati ta tashi ba da wani abu, kowa zai samu. Na'am.
Misali, kin ga a ƙasashen da suka ci gaba irin America.
Eh, haka ne.
Za ki ga ana ba da abin nan.
Suna ba da tallafi.
Suna ba da tallafi.
Kamar su katin abinci ko?
Yawwa, su katin abinci.
Eh, inda zaka kai shago a ka sai abinci da shi.
Kowa.
Kowa na samu. Ba cuta ba cutarwa.
Duk wata akwai wannan.
Na'am.
Yawwa, to kin gani. To sai a hanya ta gaba shine a tabbatar da ilimi, a inganta shi.
Gaskiya ilimi, kun dai sani Najeriya ce a gaban mu, arewa ce a gaban mu, in sake maimaita kaina. Ilimin mu gaskiya Najeriya sai a hankali, ilimin mu yana margayi.
Sai a hankali.
Har dai na arewa. Ilimin mu na arewa akwai gyara sosai. Na taɓa shiga garinmu, na taɓa shiga, ko da yaushe ina ta garinmu. Na taɓa shiga wani, eh, nan ɗan sani ba ƙauya.
Nan kika sani.
Na taɓa shiga wani primary. Da na shiga primary school, sai na je aji shida. Sai na ce ɗan aji shida, na tada wani yaro, na ce min spelling girl. Wallahi bai iya ba. Ke Aji shida.
Shida.
Ke ƙarshe wata yarinya ce ta yi ƙoƙari, ita ba bata samu shi daidai ba. Ta ɗan yi ƙoƙari dai ta fi su girl. Ranar tun da na ɗauko daga kalmomi masu ɗan tsayi kaɗan, sai da na koma mai ƙwaya uku. Da ƙyar aka samu mutum biyu waɗanda suka yi min spelling boy da ko menene ko son ne, abu dai three word letter. Wannan abun, to waɗannan yara in suka gama primary school ɗin nan, ina za su?
Na tabbata makarantar gwamnati ce kika je.
Makarantar gwamnati ce.
To ki duba ki gani. Gwamnati ita da ke da arzikin ƙasa. Wai ita ce kayan ta ke taɓarɓarewa.
Kayan ta ke taɓarɓarewa.
Su ne kayan ta wai taɓarɓarewa.
Allah dai shi ma.
Maimakon a ce gwamnati ita ce komin ta fi zama ingantacce.
Ingantacce.
Amma wai kuma nata ne ta ya fi lalacewa. To kin gani, duk abin da gwamnati za a ba da kafin ma a yi zancen tallafi, duk wani abu da za a ba ɗan adam bai wuce ilimi ba. Bai kai ga ilimi ba.
Wallahi. Wallahi. Ilimi yana da muhimmanci sosai. Kai, irin mutumin nan na Kano wanda mai sa jan hulan nan ne, sunan shi? Wallahi masu jan hulan nan suna da ƙoƙari sosai. Ni ban ce wai saura ba su da ƙoƙari ba, magana ilimi ne muke nan.
Magana ilimi ake yi.
Kamar kwanakin nan ya ɗebi mutane ko mai jan hula mai jan hula na da shi da yaron shi mai jan hula shi ba suka ɗebi ƙwayoyin al'umma suka tura can Indiya, can sun je karatu, kuma an ce yaran nan ma hazaƙai ne sosai.
Kin san da yake Ɗalibai. Ina ganin ma ko ƙasashe daban-daban ne ko?
Ko?
A tunanina.
Wannan ƙaramin aikin shi ne ya saba yi, shi ma koya ma yaron shi yanzu ya iya yi.
Ɗalibai da yawa fa, dubu dubu da dubunnai.
To ka ji, to yanzu inda mu ma nan namu masu sa fararen huluna da masu sa bulu bulu huluna su ma za su yi irin wannan, ai kun ga da mun ci gaba.
Ɗalibai da yawa. Sosai.
Wallahi wannan abun yana da kyau sosai, ilimi. Wato inda nake son mutumin na mai jan hula, yana ba da himma sosai wurin ilimi. Mun san shi ya saba wannan abu. To baba mai jan hula, kai ma ka ɗan biya advert yawa, in an yaba mutum ba.
Yaba kyauta tukuici.
Eh, ana son tukuici. Gaskiya kana ƙoƙari, muna jinjina maka. Wannan aiki yana da kyau. Muna son sauran shugabanninmu su tashi tsaye a inganta ilimi. Sannan da baya ga tura yara waje, ya kamata a inganta ilimin cikin gida.
Sosai.
Eh, ilimin cikin gida shi ma yana da buƙata sosai, don nan ne foundation ɗin.
Nan ne foundation ɗin.
Ai, musamman can garuruwan mu sai a hankali wallahi. Ko da mun ga gwamnonin mu na yanzu da suka zo suna ƙoƙari, su ma sun mai da hankali akan ilimi. Allah dai ya taimake ku, ku ƙara ƙoƙari a gyara azuzuwa, a gyara, ba a je a ga cin ruwa ba da sauransu, silin nan ya yage, yana taɓa mental health. Kafin mu je.
To Akwai kin ga hanyoyi. Hanyoyin mu a Najeriya ba su da kyau. Kin ga hanyoyi da kike gani suke bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda nan ake bi a yi cinikayya, nan ake bi a sada zumunta, nan ake bi a yi auratayya, nan ake bi a yi menene. Kai abin nan, kai menene ma hanya ba ta ba Kamar kusan ta danganci rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Babu, ai malama Adama. Na yadda da ke da Husaini Chamara ya tashi da nan sai da ya kai Mayo Balwa. Sai ya ta biɗo mata. To kin gani yanzu matan nan za ta zo nan ta kawo mana nono da fura.
Yau wato kin ga an ƙaru, ba a ƙaru ba?
Yar An ƙaru.
An ƙaru. Za ta zo ma ta karantar da wasu Fulatanci.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
To kin ga an
Da masu ɗaukar sana'a daga nan su je Lagos, su ɗauko daga Lagos su dawo nan.
To.
Hanyoyi yana da kyau a inganta su saboda mutane.
Hanyoyin mu ba su da kyau.
Ya kamata a ce gwamnatin Najeriya yanzu ta iya shimfiɗa lane 8 daga Lagos Zuwa Sokoto, lane takwas daga Sokoto zuwa Lagos, takwas can takwas nan. Akwai ƙasashe da yawa da ake wannan smooth, wallahi cikin yini guda sai ka je Lagos ka dawo. Abu ne da zai yiwu a Najeriya, don Allah don Annabi.
Muna da arzikin.
Mu zo mu tashi tsaye mu yi kishin ƙasar mu. Gwamnati, kuna ƙoƙari, amma ku ƙara. Ya kamata a ce mun wuce nan inda muke gamu da suna. Duk inda ka je aka ce Najeriya, sai ka ga an jinjina.
Sai an juya Saboda an san abin da ke nan, an san muna da arziki.
Ko da yanzu dai in an ce Najeriya sai an ce the most corrupt kan ana dan abun nan. Amma mu ba mu yarda ba, ba mu da corruption. Za mu gyara insha Allah. To jama'a, bari mu je mu ci, ni dai kwai zan ci yanzu, bari mu je mu ci kwai mu dawo. Ku dakace mu. Jama'a, barkanmu da dawowa. To dandalin nan naku dai ne na Daily Life Issues with Amina and Adama daga nan Queen Amina TV, inda muke tattaunawa yau akan maudu'in mu na hanyoyin da gwamnati za ta bi don ta taimaka ma al'umma sabida irin yanayin da muke ciki ko. To in ba ku manta ba, muna cikin bayanai, kuma mun ɗan koro bayanai, yanzu dai za mu ci gaba. Malama Adama, me abu na gaba?
So abu na gaba shine a tallafawa matasa, mata da maza, akan samar musu da sana'o'in hannu na zamani.
Na'am.
Akwai sana'o'in hannu da dama yanzu da ake a zamanance. Misali irin kin ga da an ce a bada tallafin sana'a, sai ki ji koyan kendir, vaseline, car wash ko menene, waɗanda dai aka saba da su sun daɗe.
Vaseline na mai kalanzir.
Ba su da wani Yau ba su da wani tasiri.
Jakar da ke tsinkewa nan take.
Sosai. To yanzu akwai sana'o'in hannu da aka bijiro da su na zamani. Misali yanzu kin ga murhu da ake amfani da shi. Akwai na zamani, murhu na zamani wanda zaki ga ya fi gas sauri.
Eh, irin wannan da an sa ɗan abun nan kaɗan, charcoal ko ice guda ko sai ya
sai ki ga yana yana conserving abin nan wood energy ɗin wuri guda, nan da nan Abinci ya dahu.
ya tara zafin sosai, nan da nan abinci ya dahu. Haka.
Har na ginawa ma zaki ga akwai da ake gina shi da laka. Amma kuma in a modernized way irin na a zamanance. Nan da nan.
Yawa, to irin shi dai jama'a kuna ji.
Sai ki ga, To kin ga da in za a zo gwamnati da tallafa a yi ma matasa irin wannan training ɗin.
Training ɗin,
Saboda a zamani na tafiya, abubuwan ma suna canzawa.
Suna canzawa,
Ana barin abin nan yayin da. Sannan akwai waɗannan abubuwan yanzu da ake kera wanda ake kira resin art. Wanda za ki ga tebul haka kamar glass da wani kamar ruwa, kwancin ruwa a ciki, wani sabon design da ake Za ki ga ana yin tebul, ana yin farantai, ana yin su agogon ɗaki, su frame, ana yin ƴan kunne, ga su nan dai abubuwa kala-kala, su kofin shan ruwa haka za ki ga duk ana wannan design Kuma ana saidawa.
Sai ana kwalliya da shi. Masha Allah. Ana yi da shi. Kamar irin su kuma irin solar haka.
Sosai.
Fannin kwamfuta kuma software design da sauransu. Dinnan muna har dai yanzu muna son komi layi layi kan layi.
Kin ga wannan? Da ai ba a yi wa tuntun irin wannan. Yanzu wannan kin ga duk yana ciki.
Haka.
Ɗan zamani.
Kin ga abu fa kamar daga America aka kawo, amma kuma a ce mutanen mu ne wayanda ba su ma yi boko ba suke wannan abu.
To kin gani.
To sana'a ce ta hannu, gaskiya sana'a hannu tana ƙara tattalin arziki sosai. Jama'a, sai mu tantance da wannan. Gwamnati muna kira ku koya ma mutane sana'a hannu, matasanmu suna nan, maimakon mu basu su shige daji su dawo suna cutar da mu. Gwamma a yi amfani da su ta wa'annan hanyoyi su taimaki kansu kuma su taimaki ƙasa. Malama Adama, me abu na gaba?
To abu na gaba shine wasannin gargajiya. In kika duba wasannin gargajiya a arewa babu.
Haka.
Da wasannin gargajiyan nan da ake yi za ki ga yana bunƙasa arziki.
Sosai ba.
Za ki ga har daga ƙasashen waje ana zuwa arewa kallon wasannin gargajiya.
Kai, ni ban taɓa jin wanda ya yi irin wannan. Malama Adama, yau ko kin sha supplement ne? Tunaninki.
To ai arewa ce a gaban mu.
Arewa ce a gaban mu gaskiya ne.
Kin ga dole mu kuma mun san abubuwan da aka daina wanda yake tallafawa arewa da aka daina yi yana abun nan.
Kai, Wasanni ko da ki ga ana, amma kin san abun mamaki, wai abin da ke ban mamaki a Najeriya nan, wai ba a wasannin anan, amma za ki ga masu kuɗin mu nan har da gwamnonin mu wai sai su shiga mota su je Nijar kallon dambe.
Je Nijar kallon dambe.
Kai jama'a.
Kallon kokuwa.
In za ka je kallon dambe a Nijar, ka je haka ɗauki maƙudan kuɗi ka ban, me zan hana nan ka yi ka bunƙasa shi a jiha?
Kallon menene? Ciao. Bunƙasa shi.
Ka sa a yi shi a jiha ka mana.
Sosai.
Eh, kamar lokacin mai girma gwamnan jihar Zamfara wannan wanda ya sauka. Har ya ɗan mai girma Matawalle har ya ɗan kawo shi fa an ɗan fara shaɗi.
Eh, yawa.
Eh, wallahi sai kuma daga baya aka zo ba a ci gaba ba. To ire-iren wannan abu sai ki ga an zo an yi wasa. In aka ce yau ana wasan kokawa A Zamfara wata rana za a aza tournament. Wa irin mutanen da za su zo kallo sai sun baki mamaki. Wanda ya ci kofi za a bashi kyaututtuka. Masu sana'a za su yi sana'o'i. Abubuwa da yawa zai faru. Kai har da su masu samun aure sai sun samu aure, Malama Adama, ina gaya miki. Wayannan abubuwa, to maimakon a ce an bar matasan nan sun shige daji ko su zo su ba da bayanin sirri akan ka, a sace ka, a baka, ana ba su 5,000 5,000. Idan aka karkata hankali su zuwa nan, a ce ana kin san su yau da an ce an fara yin dambe, wallahi zaki ga duk sun ruga da gudu sun je Dambe, kokuwa, wane ne, shaɗi, wannan duka.
Sosai. Ki ga sana'o'i, Masu sana'a su kawo.
Na'am.
Masu menene su kawo. Sana'a na bun Abin nan.
Sosai. Mu je na gaba.
So to abu na gaba.
Na'am. Ja mu je.
Fa aka zo.
Ja mu je, Malama Adama, ja mu je.
Wannan sai fa na yi wannan kirarin.
To.
Na duke tsohon ciniki kwazo duniya kai ya taras.
Tarar, kai ya tarar.
A saukar da farashin taki ma mu manoma.
Ah, eh, to na gane abin da ya sa.
Aka iya Kwarai, a saukar da farashin taki. Wannan dama me rayuwa abinci ne.
Abinci ne rayuwa gaskiya.
Abinci, abinci, abinci. Duk wannan damuwa da ake yi a arewa yanzu duk rashin abinci ne.
Gaskiya.
Sannan rashin taki, wannan tsadar da ake sawa taki yana daƙushe abin nan haɓakar abincin nan.
To gwamnati maimakon ku tsaya kuna turo buhuhuwan shinkafa da ba za a samu ba.
Sai da taki abincin nan za a ci shi.
Kawai ku rage taki. Ku rage kuɗin taki, ku ba da tallafin akan taki. Shi manomi zai sai ɗan takin shi buhu 5,000 ya je ya noma shi ci abincin shi, ba sai ka aiko mishi da shinkafa ba wani ya riƙe. Zai ci abin da ya noma kuma har ya sai ya yi lalurorin shi a ciki. Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Hanyoyi, muna magana akan hanyoyin da gwamnati za ta bi ta taimaki mutane. In ka aiko takin nan ba za a ba su ba, rage tallafin kawai.
Za a A rage
Kuɗin da za ka sa ka so ka kawo a danne, a kwashe a mai da su kasuwa a sayar da tsada.
An jima za ki ga buhuhuwan takin a kasuwa ana sayarwa.
Kawai. Yawa, kawai sa kuɗin ka rage tallafin, ka rage farashin, za su saya. Shikenan. Malama Adama, akwai abu na gaba?
To, abu na gaba shine a samar da wutan lantarki.
Wutan lantarki. Wutan lantarki dole ne. Yanzu kamar a ce masu sana'a walda. To ba a samun isasshen wutar lantarki, ya za a yi?
Babu.
Masu sana'a injimin niƙa.
Ƙwarai.
Wutar lantarki na da kai. Na ga Malam Hussein Tabara ya matsa min. Sai ana magana mai daɗi sai ya ce wai lokaci ya yi. To mu ci gaba, mu ci gaba. Ba zan tsaya ba, ba zan dakata ba.
Ga su Computer center.
Ga su computer center. Dole sai da wuta.
Ga gidan kallo.
Eh?
Ga su gidan kallon.
Abu na gaba, Malama Adama.
To abu na gaba shine a buɗe boda.
Masha Allah.
Idan aka buɗe boda, irin wannan tsananin abin nan hauhawar farashin nan da shinkafa ta yana da abin nan alaƙa da ƙarin wannan.
Malama Adama. Ina ce ko ku manoman gida har kun fara zagi mu masu ci a buɗe boda, kuna cewa wai za mu kashe muku, za su kashe mana kasuwan mu, za su kashe mana kasuwan mu.
To ai za a cire son kai ne, a cire son rai.
Na'am.
Da aka kulle bodan nan, duk da an dawo ana noman cikin gida, ana noman shinkafa, kin ga yunwa ta ragu.
A ke ta ce ai ta ɗan adam, kin san mu ke wahal da kanmu. Mu ke wahal da kanmu ai. Ai talaka shi ke wahal da ɗan uwan shi talaka.
To kin So idan
Wallahi aka riƙe, aka riƙe komai, aka riƙe.
So idan aka buɗe bodan nan, abinci zai yalwata. Ba shinkafa kawai bace fa.
Na'am.
Rufe bodan nan ya hana shigowa da abubuwa da dama.
Amma Malama Adama, kin sani inda zaki gane wannan abu keta ne, wai daga an ce yanzu wai za a buɗe boda, tun kafin a buɗe har shinkafa ta fara sauƙi.
Akwai abubuwan da ba mu da su ma ba ma noman su a nan. Har shinkafa ta fara sauƙi.
Kai jama'a, kai jama'a, kai jama'a, Kai yan uwa, wallahi
Ashe kin ga kenan dama dai za a iya sauƙaƙawa. Wallahi. Mu muke wahalar da kanmu. Mu muke wahalar da kanmu dama.
Muke Akwai wani abu na gaba, Malama Adama?
Wallahi. To shine muke magana akan tallafin mai. Dawowa da tallafin mai da muke magana akai. Tallafin man nan da aka, kamar da kika yi magana ɗazu. Cire shi da aka yi, ana cewa wai a'a, kuɗin ya yawa, ana ɓanna kuɗin ƙasa, menene, don haka an cire tallafin mai. Bayan an cire tallafin mai, sai aka koma kuma amfani da kuɗin tallafin da aka cire ana sawo kuma shinkafa, wai ana bada palliative. Palliative ɗin ga kuma bai kaiwa ko ina.
Revised Standard Version. In ke gane ke.
Baya kaiwa ko ina.
Na gaya ma shugaban ƙasa ai, na ce mishi Baba Tinubu bai yi. Bai yi, kawai ka bar shi kawai. A bar man nan haka nan, a dawo da tallafin, mutane su samu sauƙi. Jama'a, da fatar wannan maudu'in namu na yau ya ƙayatar da ku. A na ga Malama Bilkisu ta ce wai a ci gaba. Ba zai yi ba, lokaci Malam Sani ta fara matsa mun. Ya ce lokaci ya yi. To tunda lokaci ya harare mu ko dole mu dasa aya a nan. Da fatar za ku kasance tare da mu wani makon don jin sabon maudu'in da za mu zo da shi mu fayyace shi. Jama'a, kada ku manta da bibiyan mu, amma Malama Adama za ta faɗa muku. Malama Adama.
To, kar ku manta, kamar yadda tace, da bibiyan mu a shafukan mu YouTube, Facebook, Instagram, Queen Amina TV a YouTube, a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing. Idan kuka yi sharing, duk darussan nan za su kai ga jama'a da dama domin su amfana da shi. Don haka a ci gaba da bibiyan mu, kuma sai wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'i shi ma mai ƙayatarwa.
To, da haka dai za mu yi sallama da ku sai wani makon idan Allah ya kai mu. Queen Amina ke cewa sai an jima. Assalamu alaikum.
Duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata, mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa, kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.